Na taɓa zuwa da wani yaro na gonar, sai muka zo za mu yi alwala. To akwai irin 'ya'yan Fulani da suke yin kiwo, sai suka zo suna kallon wannan yaron. Kwata-kwata yaron sai wannan Nuwamban nan ta zo zai cika shekara 5 a duniya. Sai suka ga ya ɗauki ruwa ya kama alwala, ya zo mun yi sallah. Yaran nan sai suka zo suna kallonsa. To ina yin alwala, ina kallon yaran, ina kallon yaran, ina tunanin yau inda a ce ba mu sami irin su Sanata Rabiu Musa Kwankwaso sun zo sun taimake mu, sun fito da mu daga cikin wannan kangin na wannan ƙauyen da muke ciki, a ce nima idan a ce yaro na ne ko kuma nima a nan na tashi, da tuni nima haka zan zo in kasance, haka 'ya'yana za su zo su kasance. Na zo nan na ta tunani. Wata rana sai na kirawo wani Bafulatani, na ce musu, "Malam, yanzu idan muka zo muka nemo muku malami da zai koya wa yaran nan karatun addini, za ku bar 'ya'yanku su zo?" Ya ce, "Me zai hana?" Na ce, "A'a, ku je ku dai haɗa dai kanku, a zo a ga yadda za ku samar da yara, mu kuma za mu samar da malamin da zai zo ya ringa koya wa yaranku." Aka zo suka daidaita kansu. Wallahi Amir, ina faɗa maka, lokacin da muka zo ranar farko, yaran nan sai da yara 70 da wani abu suka, 75 suka fito, aka fara koya musu. To ina ta tunanin yaya za mu sauran yara su zo. Da zan koma washe gari, sai na siyi alawa da cingam aka raba waɗannan yara. Amir, ina faɗa maka, washe gari da yaran nan suka sake dawowa, sai ga yaran nan sun kai wajen 100 da wani abu. To wannan abu ne na zo na ɗauko bidiyo da hoton yaran da muka fara karatu wajen sati 2, sai nake nuna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, na ce masa, da Allah a taimaki yaran nan a cire su daga cikin ƙangin nan da suke ciki. Ya ce, "Me nake da buƙata?" Na ce, "A gina musu makaranta. Ga ƙauyen nan da muke zuwa, ga halin da yaran nan suke ciki." Wallahi nan take ya ce a je a duba a gani yadda za a yi a gina wa yaran nan makaranta. Kaga wannan abu ne wanda an samar da shi ne na taimakawa al'umma, na taimakawa addini. Yaran nan fa kyauta, amma yanzu ka zo, shi yasa za ka ji ana cewa yaran Fulani sun yi kaza. Babu ilimin boko, babu na addini, ta yaya za ka yi ka samu daidai? Yaro ya tashi bai san komai ba in banda ya tafi gona ko ya tafi kiwon shanu. Ba abin da Bafulatani ya sani in banda dabba, in banda waɗannan shanun da yake tashi ya gani kullum. To shi yasa wannan abu muke yin alfahari. Ilimi kullum kana hira da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, zai ce maka ilimi, ka je kai ilimi, ka je kai karatu.
To Alhaji Yahaya Musa Kwankwaso, wani irin ƙwarin gwiwa kake da shi akan kakar zaɓe ta 2023 mai zuwa akan Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Kana da ƙwarin gwiwa, kana ganin zai samu dama ta shugabancin ƙasar nan?
To Amir, wannan abu, ita siyasa kamar mace ce da ciki, baka san abin da za ta haifa ba sai har lokaci ya kai. Amma yanzu Allah ya kawo mana wani ci gaba na kimiyya wanda za a je a iya yin scanning, a iya ganewa namiji za ta haifa ko mace. To amma wannan halin da muke ciki na siyasa da muke tsinci kanmu a Najeriya a yau ɗin nan, kafin na shigo gurin nan na amsa kira daga jihohi daban-daban na Najeriya, aƙalla guda biyar, wanda suke kira na suke tambaya wai wani hali muke ciki ne. Dan Allah dan Annabi, kar fa ku ce fa za ku haƙura da yin takara. Duk halin da ƙasar nan take ciki, muna ba ku tabbacin in fa ba Sanata Rabi'u Musa ne ya zo ya karɓi ƙasar nan ba fa, ba za fa a samu sauƙi ba. Kuma su suna yin kwaɗayi ne da irin abubuwan da irin alkhairan da aka shuka a jihar Kano. Mafiya yawancin matasa idan dai ka je, sai ka ga idan ka tafi wata jihar, sai ka ga kamar mutanen jihar Kano ma ba sa son Rabi'u Musa Kwankwaso kamar yadda sauran wasu jihohin suke ciki. Yanzu akwai wata jiha a kudancin Najeriya da muka taɓa kai musu ziyara. A lokacin da na je, ni ka rantse a cikin wata unguwa ne a jihar Kano da muka je, irin karɓar da aka yi mana, irin hidimar da aka yi zauna aka yi mana, da irin karɓar da aka yi, matasa suka fito suna shauƙi. Duk Gurin da muka zaga sai ka ji ana Kwankwasiya, tun da ke mafiya yawancinsu ma babu Hausar ba ta ishe su a bakinsu ba, sai da ka ji ana Kwankwasiya. Waɗannan mutanen Kwankwasiya waɗanda suka ɗan shigo nan arewa suna sha'awar su zo, sun ɗan fara koyar harshen Hausa, sai ka ji an ce mutanen Kwankwasiya, Kwankwasiya. To waɗannan abubuwa wannan da muka je da mun je muna fargaba kamar ko ba za mu samu karɓuwa a wannan jihar ba. To amma sai gashi Allah Ubangiji ya haska musu, ya ganar da su irin alkhairan da ke cikin wannan tafiya tamu ta Kwankwasiya. Ai matasa inda ka san sa zunguro shekara ta 2023, inda ka san sa hannu su zunguro ta.
Akwai ƙwarin gwiwa
Bai ba ma ƙarami ba Amir, ba ƙarami ba. Ni sai in faɗa maka duk irin kaga dai gwagwarmayar da aka sha shekara ta 2020, 2019, irin abubuwan da aka yi, gwagwarmayar da aka yi, amma sai ka ga kamar wani kamar ɗan somin taɓa aka yi.
19.
Yanzu wannan 2023 ɗin nan, ai sai dai mu ta fatan alkhairi, Allah ya sa mu je lafiya kuma ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasan nan tamu, da mu kuma da muke gwagwarmayar yaƙin mu ga matasa an samu canji. Domin duk wannan abubuwan da muke yi fa, matasa fa so suke su samu canji, su samu wanda zai zo sun fara tafiya, su samu wanda zai daɗa cicciɓa su sama.
To Malam Yahaya, ba ka ganin ita Najeriya kada sai ya karɓa ɗin nan ma a dinga cewa gashi gashi, duba da sai a ce hangen raƙumin yara ake mata daga nesan an shiga Najeriya ba Kano ba ce?
Ai Amir, duk abubuwan da za ka yi, na farko ka sa Allah a rayuwarka. Idan dai har ka yi tawakkali, Allah shine zai iya maka duk abin da ka sa a gaba. To babu wani abu da zai zo ya baka tsoro. Su waɗanda suka yi mulki baya daban suke? Yadda fa suka yi je suka yi gwagwarmaya, shi ma fa ka fa yi gwagwarmayan nan. Idan ma ka ɗauko mutanen da suka yi mulkin Najeriya, irin mukaman da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya riƙe, sai ka gama waɗansu su ma su ma riƙe ba. Mutumin da ya zo ya yi ɗan majalisar tarayya, ya zo ya ɗan majalisa, ya zo ya yi gwamnan jihar Kano, ya je ya tafi ya yi ministan tsaro, ya je ya ba da shawara, ya tafi hukumar wannan Niger Delta, wadda shi da kansa ma saboda irin badakalar da take ciki ya zo ya ce ya ajiye shi, gara ya sake dawowa ya zo ya taimaki al'umma. Ya zo ya ƙara ajiyewa ya yi muna ajiyewa ya yi don kansa, ya rubuta shi da kansa ya ma faɗa, ni na ji.
Ajiyewa ya ritaya A ce ko guri irin wannan mutum ya ajiye da kansa.
To ai irin abubuwan da ake yi a wannan guri shi ya sa ya ajiye da kansa. Ya ga shi ba za a iya haɗa kai da shi a zalunci Najeriya ba. Wannan abubuwan shi ya daɗa ƙara masa ƙwarin gwiwa tun shekara ta 2015 ya fara fitowa takara, domin ya zo a ga menene, yaya za a yi a zo a taimaki Najeriya nan, a cire ta daga cikin ƙangin da ake ciki. Yau Najeriya Allah ya mana arziki, abubuwan da za ka ga Najeriya ta taimaka wasu ƙasashe sun ci gaba. Yau sai ka ga Najeriya tana koma baya, sai ka ga kamar Najeriya ma bata taɓa tsintar kanta a cikin irin wannan tattalin arzikin ƙasar ba. Mu idanunmu sun zo sun rufe. Yanzu idan ka zo ka ɗauki harkar noma, na kuna ta kira na tun safe ina ce muku ina gona. Yanzu in ka ɗauki harkar noman nan, aka nuna wa matasa, aka tura wa matasa ita, aka wayar musu da kai, aka samu mutane waɗanda suka fita suka karanci harkar noman nan a duniya. Wai menene ake yanzu? Sai ka ga ɗan Najeriya ya tashi ya tafi China. Ƙasar mu ta nan Najeriya ta fi ta China. Sai ka ga ɗan Najeriya ya tafi wai India neman shinkafa, ko kuma ya tafi China noman shinkafa. To me suka fi mu? Abubuwan nan fa ƙasar mu ta Najeriya babu abin da ba za ka zo ka noma ba.
Amma ba za ka yaba Ka yi maganar kai manomi ne, to ai an zo gaɓar da ya kamata ka yaba wa ita wannan gwamnatin duba da irin ƙoƙarin da ta yi a ɓangaren noma, hasali ma ta hana ma shigo da kayan abinci musamman shinkafa 'yar waje domin a haɓaka ta gida mu iya riƙe kanmu. Amma ai sun cancanci yabo a nan wajen ko?
Ni da ban ga dai ta inda zan ma ce zan yaba wannan gwamnati ba, sai dai ta guri ɗaya ta daɗa samar wa matasanmu na wasu yankunan aikin yi. Abin da nake nufi, waɗansu matasa da kamar ni ba ni da sha'awar yin noma, amma yanayin da muka zo muka tsinci kanmu a nan ƙasarmu Najeriya, a wannan hali da gwamnatin nan ta jam'iyyar APC take ciki, To shi yasa duk muka tattaru muka koma gona. To amma ba a nan gizo yake saƙa ba. Abin da nake nufi a nan, Amir, yau na siyi taki buhu ɗaya. Taki buhu ɗaya, akwai wanda ake cewa gwamnati ta ba da tallafi a kai. Na saye shi 8,500. Bayan na je ya ƙare, na fito zan sake sayan wani, sai na same shi 9,000. A ƙasa da cikin awa 3 an samu ƙarin naira 500. Abin ya bani mamaki. Sannan idan ka ɗauki wanda gwamnati ba ita ta ba da tallafi a kai ba, za ka je ka ga ka samu taki naira 13,000, 14,000 a wasu guraren. To ta yaya za ka yi ka zo ka ce gwamnati ta ba da tallafi ko kuma ta daɗa zaburar da mutane ma a je a yi wannan, a je a yi noma? Kana yin magana shinkafan nan, gwamnati ta hana shigo da shinkafa. To shinkafar da ake nomawa a nan ƙasar tamu bata ishi Najeriya ta ciyar da kanta ba. Dole ne sai ka zo ka samar da wani tallafi yadda za a yi manomanmu na ƙauyuka da birane su zo su yi noman da za a samu a iya ciyar da Najeriya. Amma har yanzu fa ana fa shigo fa da shinkafar nan fa. Ana shigo da shinkafar nan, ba a daina shigowa da ita ba. Yanzu idan dai ka je Bila, ina tabbatar maka ba shinkafar Najeriya za ka samu ba.
Su da suka hana
Ni ina dai baka tabbacin wannan, har ma waɗanda ma suke taimakawa mutanen cikin Bila ba za ka taɓa samun suna cin wannan shinkafar ba. Ba shinkafar mu 'yar gida suke ci ba, Amir. Mu talakawan nan da mu muke ci. Wannan inji ai duk za ka zo ka gani, ba ka zuwa Kura? Ka je Kura ka gani yadda ake gyara ta ɗin. Amma su fa ba za fa su ci wannan ba. Duk waɗannan abubuwan nan da ake yi ba ana yin sa ne don talaka ba. Ana yi yaya za a yi na ƙasa ya koma ƙasa sosai, a daɗa danne shi. Mu kuma aƙidan mu ta Kwankwasiya, yaya za mu gani mutum na ƙasa wanda yake tatata ya zo ya fara tafiya da ƙarfinsa, kamar yadda nake ɗin nan da ƙarfi. Haka muke so mu ga mutum ya taso da ƙarfinsa. Idan yana tafiya da ƙarfi, to mu ga yaya zai tashi a guje, mu kuma mu daɗa raka shi. Amma wannan gwamnatin ita kullum yaya za ta yi ta ga na ƙasa ya daɗa komawa ƙasa, na sama ya daɗa cillawa sama. Wanda kuma ba shi ne
Saman shi yake ba na ƙasan.
To Amir, me na saman suka zo suke ba na ƙasa in ban da wahala? Kullum sai dai a ce next level, next level.
To Malam Yahaya, da me za ka yi ba wannan gwamnatin ɓangaren cin hanci da rashawa fa?
Amma shi ne wanda aka yi yanzu na Niger Delta, baka sauraron labarai abin da ake ciki a Niger Delta?
Ba ka ba mata mai kamawa shi ma da ake zargin sa, kana gani sai da aka tsare shi.
Wannan IG suka yi ne abin da ake ta faɗe, ana cewa ana yin yaƙi da rashawa da cin hanci a Najeriya.
ma abin yabo ne.
Wannan abu ne ma wanda za mu ce abin kunya ne ga wannan jam'iyyar ta APC, wadda ita abin da ta yi kamfen kenan da shi a cikin shekara ta 2020, 2015. Jam'iyyar PDP ba ta yi kamfen da wannan abun ba, amma abubuwan da waɗanda suka riƙe wannan hukuma ta yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, za ka ga sun fi waɗanda wannan jam'iyyar ta zo ta yi yaƙin neman zaɓe da shi. Me aka yi in banda komawa baya da aka ringa yi? Yanzu ka ga an zo an ce minista wane ya yi kaza, MD wane na guri kaza ya yi kaza, ɗan majalisa wane, sanata wane, duka za ka zo ka gani. Sai dai kullum idan ka kunna rediyo magana cin hanci ne da rashawa da ake ta yi, ake ta faɗi. Amma wannan abu za ka zo ka ce ma za ka yaba da wannan gwamnati, me za ka zo ka kalle shi halin da Najeriya yanzu take ciki? Yanzu idan ka ɗauki fannin tsaro, da an zo an ce PDP ita ta kawo Boko Haram. Yanzu to gashi nan abubuwan da ake yi a lokacin PDP ba a yi shi ba sai a wannan gwamnatin, sai a wannan mulkin da muke ciki. Yanzu ka zo ka gani, da babu Boko Haram a Zamfara, yanzu irin kashe-kashen da ake a Zamfara. Babu Boko Haram a Sokoto.